Allah yakan jarabe mu da rashi, da rashin lafiya, da damuwa, domin ka dinga daga murya kana gaya ma Allah, kana roƙon shi. Allah bai bar kowa ba tare da wata matsala ba. An baka cikin wannan matsala, kana cikin wancan. Ba wanda za ka same shi a ce maka bai da matsala. Wani matsalarsa rashin lafiya ne, wani matsalarsa kuma lafiya ce ta masa yawa, wani yunwa ce rashin lafiyarsa, wani kuma ƙoshi ne rashin lafiyar shi. Sai ka je asibiti za ga wannan, sai kai ka dinga cin abu kaza ka dan farfado, kai kuma ka dinga cin abu kaza ka rage kaza ka dan ragu. Eh, wani bacci ne masa yawa, wani ko bacci ne ba samuwa, wani talauci ne matsalar shi, yana duban mai wadata, shi kuma mai wadatar akwai abin da ya dame shi. Kowa yana da damuwa. To haka Allah yake son mu rayu, don mu dinga kuka, daɗin jin kukanmu yake yi. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah wata damuwa tasa, ba wai don Allah baya son ya warware masa ba ne, amma Allah na so ne ya dinka jin wato kukansa, daɗin muryarsa yake ji yana Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Saboda haka ƙananan zunubai suna sanyawa ka kasa samun nutsuwa, ka yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala domin ya kankare maka zunuban. In dai mutum mumini ne ya san yayi ma Allah ba daidai ba, to baya samun nutsuwa sai yayi abin da yake ji alaƙarsa da Allah ta dawo, baya samun nutsuwa. To shi sa aka tanadar mana abin da za mu dinga yi. Idan shaɗan ya rinjaye ka, ya fi ƙarfin zuciyarka, ka aikata ƙaramin zunubi, to ga abin da za ka yi, Allah ya kankare maka waɗannan zunuban. Shi ne a tambaya ta gaba, tambaya ta 188, malai ce bi maza tukaffaru sayi'at, da me ake kankare ƙananan zunubai? Me za ka yi Allah ya kankare maka